Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura kashi na 24. Komawa ya zauna ganin tana shirin guduwa. Gaban anti ta koma yayin da anti ta ce, ɗazun mun je asibiti da Aisha. Yanayin wankan jegon da ta yi ne ban yarda da shi ba. Cikin kawar da kai ya ce, sannu anti, amma to ba matsala ko? Babu insha Allahu, sun dai bata wasu ɗan magani. Sadiya ya kalla da ke goye da Khalifa ya ce, bacci yake ne? I uncle, tunda aka masa wanka yake bacci. Agogo hannunsa ya kalla, kusan 1:30 ake nema. Ɗago kansa ya ce ma Sadiya, to baccin nan na lafiya ne kuwa? Lafiya lau, ya ji ɗumi ne kawai. To ya kamata a tada shi, Sadiya kawo shi. Zuwa Sadiya ta wurin ta sauke shi a hannun Aliyu, yayin da Khalifa ya saurin ware idonsa tare da kuka gaba ɗaya. Cikin ya matse fuska Aliyu ya ce, kuka kuma? Ku ji min yaro, ni fa ban son kuka. A ƙafa ya sa shi yana faɗin, yi shiru mana. Ai tun da ka tashe shi kuma sai ya sha nono tukunna ko zai yi abin arziki. Zai yi shiru anti. Miƙewa yana mashi wasa sai dai ƙara ma tsandarewa da kuka yake yi. Da haka ya ƙarasa gaban Aisha ya miƙa mata shi yana faɗin, bashi nono. Amsarsa ta yi sannan ta sa shi cikin hijabinta tsawon lokaci. Zuwa can Aliyu ya kalle ta ya ce, ya haka ne? Kin wani takure shi babu ta inda numfashinsa ke fita? Juyawa ta ƙara yi domin kaucewa idon Aliyu. Yayin da Aliyu ya shiga faɗin, anti wai haka ake yi? Haka take yi ne dama ko gani na ne? Haka take Aliyu, ana kanwar taka ma akwai kunya. Kawar da zancen Aliyu ya da faɗin, anti na ga an fara gyaran fa. Cikin kallon idon Aliyu ta ce, da wuri haka? Ko da idan an gama sai a rufe duk ba matsala ba ce. Ban gane ba, sai a rufe ba anti. Yi mana, kafin lokacin da za a yaye Khalifa. Dariya Aliyu ya har ya fitar da sauti sannan ya ce, haba anti, kina nufin ba za ta je can gidan ba sai an yi shekara nan gaba? Ai wannan ba ma abin da zai yiwu ba ne ba. Au haba, Allah anti, ni ko yau ban ƙi ma mu tafi ba. Jin haka Aisha ta miƙe ta bar falon yayin da anti da Aliyu suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu. Haka ce ta ci gaba da kasancewa kullum da yamma Aliyu ke zuwa gidan anti. Hira suke sosai tsakaninsu, da haka shakuwa ta ƙara shiga mai ƙarfi. Yayin da ya daɗa sabawa da anti Rukayya da yaranta, haka ma Fahad. Satin ta uku a Najeriya, dadan Aisha ya zo ganin inda suke. Gidan anti Rukayya ya sauka kamar yadda Innawo ta bashi adireshin. Farin ciki Aisha ta shiga yi mara misaltuwa, wanda har sai da ta fara ƙwalla. Sai dare Aliyu ya zo ya kai shi gurin Baffa sannan ya fita ya ba su guri. Tattaunawa suka yi ta fahimta tsakanin Baffa da Dadi, inda a ƙarshe ya ɗauki kuɗi daidai gwargwadon iyawarsa ya ba wa Baffa, a cewarsa a saya wa Aisha kayan ɗaki. Nan Baffa ya shaida masa ya saya mata komai, amma duk da haka ya ƙi karɓa. Washe gari Dadi ya sallama da Baffa cikin girmamawa da mutunta juna. Aliyu ne ya ɗauke sa ya sake komawa da shi gidan anti. Suka yi sallama da Aisha sannan ya kai shi tasha. Bayan kwana 2 da tafiyar Dadi, Aliyu ya zo yi wa Aisha sallama. Nan washe gari zai yi tafiya wadda sun gama tsarawa da anti yana dawowa za ta tare. Yaushe za ka dawo? Sati 6. Zaro ido Aisha ta cikin ɓacin rai ta ce, ni fa ban son tafiye-tafiyen nan. Kuma yaya Aliyu har sati 6? Kanta ya riƙe da duk hannunsa biyu sannan ya ce, ki haƙuri. Yanayin aiki na ne, ki shirya da na dawo ko kwana ɗaya ba zan bari ki ƙara ba, za mu wuce gidanmu. Na ƙosa na ganki cikin farin ciki. Ya Aliyu, ko yanzu bana cikin damuwa ai. Damuwa ta ɗaya mamana. Kar ki damu, mu ci gaba da addu'a. Insha Allahu za a daidaita. Hannunsa ya sa ya cire mata ƙwallar ta taru a gefen idonta. Sannan ya ce, ki min murmushi mana. Kar ki sa ni in tafi da damuwa. Ɗagowa ta daga jikinsa tana murmushi mai kama da yaƙi tare da lanƙwasa hannunta. Ganin haka Aliyu ya miƙa hannunsa ya riƙo nata, ki bar ɗan lanƙwasa hannun nan. Wannan karon ba zan ƙara kwanakin ba insha Allahu. Sumbata ta yi sannan ya ce, ki min addu'a. A dawo lafiya, Allah ya tsare. Amin ya faɗa sannan ya sake ta ya juya. Tunda Aliyu ya tafi anti gyara Aisha take yi don takula ya zaƙu ta tare. Har mamakin Aliyu anti take yi, gashi da Aisha goyo ne da ita, amma rawar kafar da yake a kanta ba shi da bambanci da na wadda za a kai masa sabuwar amarya dal. Abu ɗaya ke kwantar ma anti da hankali. Idan ta duba Aisha ta ga yadda Allah ya mata sura mai kyau, babu mai kallon ta ce wai ta haihu. Sau ɗaya anti ta taɓa ganin nonon Aisha, yayin da ta yi mamakin kamar ba shayarwa take ba. Sosai ta yaba halittar Aisha wadda take tunanin ko kyanta ne ke ruɗe ƙaninta. Yaron ma ba mai kallon shi ce nata ne, kasancewar ta fara tas shi kuma baƙi, gashi bata nuna wani damuwarta akan shi ba. Ranar da Aliyu ya cika sati 3 da tafiya, Aisha ta tashi da kewar shi sosai. Gani take kamar shekara yayi, kuma wai yanzu ne ma yayi rabi. Kwalla ta share sannan ta ɗebo kayan Khalifa ta fito tana ƙoƙarin wankewa. Kallon da Sadiya ta da ke bakin famfon ta ce, Anta Aisha ki bar su na wanke. Bari in wanke Sadiya, na gaji da zama ne. Tahowa Sadiya ta yi suka shiga wankin tare suna yi suna fira. Ta suka wanke sannan suka shiga ɗauraya.
Jim Aisha ta yi, "Sadiya, na ji ƙaran mota ta shigo gidan nan." "Ni ma na ji, anti, halan abbanmu ne tunda uncle baya nan." Cak ta tsaya ganin Aliyu tsaye a bayan Aisha, yayin da ta ga ya sa mata hannu a bakin shi alamar ta shiru. Ƙoƙarin sunkuyawa take yi domin ta ci gaba da ɗaurayar ta. Ya mata nuni da ta koma ɗaki da hannunsa, na haka cikin sauri ta maida kayan cikin bahon tana faɗan, "Anti, ina zuwa." Aisha da bata san me yake faruwa ba ta ci gaba da wankinta. Shi ko Aliyu botikin ruwan da ke bayan Aisha ya sunkuya ya ɗauka. A hankali sannan ya koma nesa da ita ya rage ruwan ƙasa. Sannan ya juyo ya ɗaga botikin ya sheƙo shi jikinta. Shhh! Wayyo Allah na! Aisha ta faɗa tare da gantsarewa. Rintse ido ta tana jin sanyin ruwan na ratsa ta. Yayin da doguwar rigarta ta ɗame jikinta gaba ɗaya surarta ta bayyana. Cikin tsananin mamaki ta juya bayanta don sanin dalilin zuwan ruwan nan jikinta. Aliyu ta gani riƙe da botiki yayin da yake kashe mata ido cikin fara'a sosai yake ƙare mata kallo. Kai kai kai, la la la, wallahi ba zan yadda ba. Cikin saurin tawawar bahon da kayan gaba ɗaya ta kan shi yayin da ya saurin ɗaga hannunsa sama yana faɗa, "Yi haƙuri, yi haƙuri, kar ki jiƙa ni." Cikin dariya yake maganar ganin ta nufo shi yasa gudu. Cikin dariya sosai sai dai bai aune ba ya ji ruwan da kayan a jikinsa, don haka ya tsaya cak yana kallon ta tare da riƙo rigar kakinsa ta baro jikinsa. Ƙarar gudun Aliyu da dariyar da yake har yanzu ya sa anti fitowa tsakar gidan cikin zare ido. Cak ta tsaya tana kallon gidan duk ya jiƙe ga Aisha sharkaf, haka ma Aliyu. Ƙasa ta kalla ta ga kayan Khalifa a ƙasa, baho, botiki, nan da nan gidan ya hargitse. Yau na ga abin da ya ishe ni, Aliyu menene haka? Da ƙyar ya iya danne dariyarsa, anti wai da ka nema ine mata wasa shine ta jiƙa min jikina. Shine ya fara anti, botiki ɗaya ne ya juye man shi a jiki. Jikin Aisha an ta kalla ta yi tsamo tsamo sannan ta kalli Aliyu, wadda gaban rigar shine ya jiƙe ta ce, "Lalle akwai aiki. Aliyu, dama haka kake? Dama haka kake?" Wasa fa na mata, anti. Tsugunnawa anti ta yi tana kwashe kayan yayin da Aisha ta shiga taya ta. Anti kuwa faɗi take, "Dan Allah ji, yanzu wannan haukan za ku ji kuna yi a gidan naku? Na so da a ce Ummi ta ga wannan haukar taka." Dariyarsa ya faɗaɗa tare da faɗin, "Allah sarki Ummi na." Nan da nan ya ji tunanin umminsa ya dirar masa. Cikin sauri ya juya, "Anti, na tafi in yi wanka. Dama ban je gida ba." Miƙewa anti ta yi ta bayan shi tana faɗin, "A jiƙe za ka tafi?" "To yaya zan yi, anti? Ban so yara su ganni a jiki a jiƙe." Har bakin motar anti ta biyo shi yayin da ya shiga motar ya zauna. Anti ta ce, "Amma dai ba yau ba ne tarewar taku ko? Yau satinka 3 da tafiya." "Yau ne mana anti, sati fa 6 kace za ka yi." "I, amma anti ai na gaya maki, na daina gaya mata gaskiyar ranar da zan dawo, ƙarawa zan dinga yi saboda gudun matsala." "Ito amma duk da haka ka ƙara mana ko sati ɗaya ne." Ya matsa fuska yi, "Haba mana anti, ko tausayi na baki ji? Yanzu idan wata tafiyar ta taso min nan da sati ɗaya na tafi kuma kika san yaushe zan dawo? Ni dai an jima zan zo mu tafi. In ya so idan sun tafi sai na kawo ta ku ƙarasa kafin in dawo." Murmushi anti ta yi tare da faɗin, "Ai in dai ta riga ta tare shikenan kuma je ka, an jima zan rako ta." "Anti, gara dai in zo, ke za ki daɗewa ba ku zo ba har na gaji da jira ma." Juyawa anti ta yi don takula Aliyu ba wata kunya gare sa ba. Faɗi take, "Ni dai na ce kar ka zo, zan kawo ta." Misalin 8:30 na dare Aisha ce da Anti Rukayya a cikin ɗakin Hajiya mahaifiyar Baffa. Khalifa riƙe a hannun Hajiya tana ƙare masa kallo idan ta cike da ƙwalla take faɗin, "Bawan Allah, Allah ya ma rayuwarka albarka." Amin anti ta faɗa yayin da Aisha ta yi ƙasa da kanta ko iya ɗagowa ba ta yi. Hajiya ce ta cire ƙwallar da ke idonta sannan ta kalli Aisha tana faɗin, "To ki ɗago min fuskar ki in ganki mana, ko matsorociya ce ke mai tsoron kishiya?" Sosai Aisha ta ƙara yin ƙasa da kanta tare da wasa da hannunta. Tana zaune cikin hijabi yayin da take zuba ƙamshi. Anti ce ta yi dariya tana faɗin, "Ina ba tsoro sai dai kunya Hajiya. Kunya ko kuma kishi dai. Kin gani bana kishi, ki saki jikin kin ji, nan ma gida ne. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya ba ku zuri'a masu albarka." "Amin anti," ta sake faɗa yayin da Hajiya ta fara ɗaga murya tana kiran sauran jama'ar gidan. Babban gida ne sosai kuma duk family ne. Nan nan kuwa suka iso yayin da ta musu nuni da Aisha tana faɗin, "Ga matar Aliyu ga kuma ɗan shi sun iso." Cike da farin ciki suka amsa dan yayin da kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Yaron yayi kama da Aliyu sannan suka koma kan Aisha. Nan mata suka mata yayin da da yawansu suke faɗin, "Masha Allah, yarinyar son kowa." Abokan wasa kuwa suka shiga janta sai dai Aisha ta kasa sukuni. Ƙauna suka nuna mata sosai kamar za su lashe ta yayin da wasu daga cikinsu suke faɗin sa Aliyu suke nema su ci ƙaniyarsa da ya aure har matarsa ta haihu bai gaya wa kowa ba, sai ka ce mana muna maƙiyansa. Haƙuri Anti ta yi ta ba su cikin raha da wasa da dariya. Ganin dare na yi, anti ta musu sallama suka fito. Har mota aka masa rakiya, da ƙyar suka ba da Khalifa. Bayan sun kamo hanya, anti ta kalla Aisha ta ce, "Wannan Hajiya ita ce maman Baffa, kakar Aliyu kenan. Sauran kuma duk iyalanta ne. Ba su da matsala, ki saki jikinki da su. Amma ki iya bakinki, na kula ba su san komai ba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya man ba. Dan Allah ki yi wasa da dariya da kowa, amma ban da sakin cikinki." "Na gode anti, zan kiyaye." Lokacin da suka isa gidan Baffa kuwa, kai tsaye cikin gidan ta nufa da ita, yayin da duk ta same su duk a falon. Cikin mutunci na ma haka tare su, yayin da Baffa ya mata nasiha cikin hikima. Momi ce take ta ɗan ɗaɗɗaure fuska. Islam da Minat kuwa tuni suka koma kusa da Aisha suna janta da magana, sai dai ta kasa sakewa saboda Baffa. Daga falon Baffa kuwa, fat ɗin da su Aisha za su zauna suka nufa, cikin rakiyar Momi da su Minat, waɗanda farin cikin su ya ƙi ɓoyuwa. Sosai yanayin tsarin da aka ma wajen ya burge su. Kaya ne masu kyau da tsada aka zuba, ɗaki biyu ne a guri sai madaidaicin falo. Duk gidan suka leƙa, sai dai suna tura ƙofar ɗayan ɗakin suka hangi Aliyu a ciki. Cikin sauri su Islam suka juya, Momi ma juyowa ta. Anti ya ce kawai ta shiga. Momi kuwa tana fitowa falon ta ce da su Minat, "Ku zo mu tafi." Aisha kaɗai ta rage a gurin. Misalin ƙarfe 10 daidai sannan anti ta fito. "Auke kaɗai ce? Su Momi duk sun koma ne?" Amsa ta bata da i, yayin da an ta ce, "To, ni ma bari in tafi, dare na yi. Allah ya zaunar da ku lafiya, ya albarkaci rayuwarku." Aliyu da ke bayan Aisha ne yake amsawa da amin. Har mota Aliyu ya raka Aisha, yayin da Aliyu ya nufi cikin gidansu. Baffa ne zaune kaɗai a falon, don haka ya tsugunna a gaban Baffa. Bayan ya gaishe shi ya ce, "Baffa, na zo ne in ƙara baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni." Ɗagowa Baffa ya cikin fushi da cike da fushi ya ce, "Na ce ma wani abu ne ko na ma baki ne?" "A'a Baffa, ni dai na san kana fushi da ni ne." "To ina zuwa Aliyu. Bari in tambaye ka, zaka ji daɗi ɗanka da kake tsananin so ka je kake jan sa a jikinka ya maka abin da kama?" "A'a Baffa, ba zan ji daɗi ba, kuma ba zan so ba Baffa. Na san ban kyauta ba, shi yasa nake baka haƙuri. Wallahi Baffa, tsintar kaina kawai dai a cikin matsalar." "Shikenan, ka je kawai, dare yayi. Ka bar yarinya ita ɗaya a gurin da bata saba ba. Ni ban riƙe ka a rai ba, amma abin na bani takaici. Sharaɗi ɗaya ne zan gaya maka: tunda ka raba yarinyar da iyayenta, kar ka wulaƙanta ta. Na gaya ma Rukayya. Ban son ka wulaƙanta yarinyar nan ko ka ce za ka juya mata baya. Ka sa a ranka amanar ta na baka." "Insha Allahu Baffa, zan kiyaye." Miƙewa Baffa yana faɗin, "Ina zuwa." Ɗakin sai ya shiga, nan ya fito ya dawo ya zauna tare da miƙawa Aliyu wata leda ya ce, "Wannan ka bawa matarka, babanta ya bani in saya mata kaya, don haka ka danƙa mata a hannunta." Zuciyar Aliyu fari ƙar ya karɓa, ya yi godiya, sannan ya koma fat ɗinsa. Ya samu Aisha zaune cikin yanayin tagumi. Ƙofar ya kulle sannan ya dawo kusa da ita ya zauna. Cikin fara'a ya ce, "Yaya dai?" Kawar da kanta ta cikin wani irin yanayi da ya bijiro mata ba da jimawa ba. "Aisha, me yasa na ganki wani iri?" Fashewa ta da kuka. "Ya Aliyu, ina tunanin mamana ne sosai." "Ki yi haƙuri, komai zai wuce. Yau ranar farin ciki ne a gare mu. Idan zuciyarsu ya yi sanyi, zan kai ki ki ba su haƙuri." Hawayen ya share mata sannan ya karɓe Khalifa da ke hannunta ya ce, "Tashi mu je ɗaki." Miƙewa ta har yanzu tana cike da zulumi da tunani. Gadon yara da ke gefen gadonsa ya isa ya saka shi tare da tofa masa addu'a. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kallonsa sannan ya waigo kalli Aisha da har yanzu take ƙwalƙwal da ido. Kallon ta ya yi murmushi sannan ya nufi toilet. Alwala ya fito tsaye a gaban Aisha yana faɗin, "A bar tunanin haka, ki je ki yi alwala." Miƙewa ta yi babu musu, ko da ta fito har ya hau kan sallaya. Nuni ya yi mata da ta matso sun yi sallar a hankali ta ƙarasa, sai dai duk jikinta a sanye yake. Bayan sun idar ne ya kama kan Aisha ya yi addu'a sannan ya sauke hannunsa yana faɗin, "Allah ya kaɗe fitina a tsakaninmu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali." Idon Aisha cike da hawaye ta ce, "Amin." Kallonta ya ga duk inda jikinta ya yi sanyi ya ce, "Allah ya sanyaya ma mama zuciyarta ya kuma sa ta fahimci wannan al'amarin ƙaddara ce, ba yin kanmu ba ne." Cikin sauri ta ce, "Amin ya Aliyu." Hawayen da take makalewa ne suka zubo yayin da take faɗin, "Abin na damuna ya Aliyu sosai." Jikinsa ya jawo ta ya rungume yana faɗin, "Ki bar sa abin a zuciyarki, yana damun ki. Wannan rayuwar ba mutum ba ne yake tsarawa kansa. Wallahi Aisha, ina ƙyamar zina tun ina karatu. Na samu damar da zan iya yi, amma saboda na san haramun ne ban taɓa ba ko da wasa. Na haka da abin ya same ni na ɗauke shi ƙaddara ta ce. Na sani akwai damuwa, akwai kunya, duk na ji su, amma dole na dake. Don haka ke ma ki dake, ki mai da komai ba komai ba. Mu rungume ƙaddarar mu.
Kuma ina ganin nan gaba kaɗan komai zai wuce insha Allahu. Ya Aliyu, bana tunanin komai zai wuce. Yayan mama sun ce sun cire ni a cikinsu, sun ce ba su ba ni. Ina ji a jikina kamar in dai Umma na raye, maman Sadam na raye, ba za su sake bari na taka cikin gidan nan ba, bare ma har na ga mama. A hankali yake shafa bayanta yana sauke ajiyar zuciya tsawon lokaci, sannan ya ce, mu je mu kwanta, ki kuma bar irin wannan tunanin. Asali ma ba na son kina kira min sunan Umma ko maman Sadam a nan. Ni babu ruwana da su, kuma ke ma ina son ki bar sa su a cikin lissafin ki. Ɗaga ta yana riƙe da hannunta suka isa bakin gadon. Sakin hannunta ya sannan ya rage kayan da ke jikinsa. Juyowa ya kalla Aisha da ta haɗa kanta da gwiwa ya ce, to masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.